سورة الليل مكية وهي 21 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه حق قدر يوم قدر العظيم. الحمد لله ثم الحمد لله رب العالمين. Jiya mun yi bayani a cikin surat Duha yayin da dalilin saukar surat Duha saboda jinkirin da aka yi ma annabi na wahayi kwana 15, wakila aka ce kwana 30, wakila aka ce kwana 40, har shaidanu mutane suka zo suna ma annabi izgili cewa shaidanansa ba su kawo masa wahayi ba. Sai Allah ya rantse ya ce wallahi Ubangiji ka bai barka ba kuma bai kika ba a zuwa ƙarshe. Sannan kuma a ni'imomi muka faɗa kan ni'imomin da Allah ya maka ka bayyana. To za mu tashi sababin nuzul ɗinsa kenan na suratul Duha, saboda jinkirin da aka yi ma annabi ba masa wahayi ba, shaidanu mutane suka zo suna masa izgili. Dalilin saukansa kenan cewa Allah bai bar shi ba kuma bai ki shi ba, kuma an ɗaukaka ambatan annabi tare da Allah. To wallaili, Allah na rantsuwa da daddare, daddare iza saja, wallaili iza saja, wallaili iza yaghsha. Allah ya ce ina rantsuwa da dare lokacin da yake duhunsa, yake kawo duhunsa, ko lokacin da yake rufewa. Na'am.
والنهار إذا تجلى.
Allah ya ce na rantse da rana lokacin da yake tajalli, yake irtifa, yake ɗaukaka, yake rana.
وما خلق الذكر والأنثى.
Har yanzu Allah ya ce ina rantsuwa da halittar mutum namiji da na mace, ma'ana Hawwawu, Adamu da Hawwawu, koko ana rantsuwa da rana da wini, da dare da wini, koko da Annabi Ibrahim da Annabi Muhammadu dai, duka dai wanda aka ɗauka dai sharhi ne. Na'am.
إن سعيكم لشتى.
Menene jawabin rantsuwan nan? Dan Allah ya ce na rantse da dare lokacin da yake rufewa, na rantse da wini lokacin da yake rana yake tajalli. Menene jawabin duk wannan rantsuwan? Ya ce inna sa'yakum, hakika ayyukanku ku mutane daban-daban suke. Wani yana aikin banna, wani yana aikin alkhairi, wani kullum ya shagala da aikin alkhairi, ya zai gama wannan shiga wannan alkhairi, ya zai karanta wannan ailalan, ya zai karanta wannan istighfar, kullum abin da wani ya shagala kenan. Wani kuma ya shagala da zage-zage da kafirce dan uwa da kowa. Aikin ku daban-daban suke. Allah ya ba mu aikin ƙwarai, aikin yin aikin alkhairi. Inna sa'yakum la shatta. Na'am.
فأما من أعطى واتقى.
Fa amma man a'ta, amma wanda ya bayar da haƙƙin Allah, wattaqa, ya bi Allah da tsoro, ya ji tsoron Allah,
وصدق بالحسنى.
sannan kuma ya gazgata kalma mai kyau, wato kalma la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya gazgata wannan kalmar,
فسنيسره لليسرى.
to sa da sannu za mu sauwake masa zuwa ga sauƙi. In dai yayi imani da Allah, ya gazgata Allah la ilaha illallah rasulullah, sannan ya bi Allah da takwa, to wannan mutumi za a dinga sauwake masa duk wani wa'ala. Dama ai mutum saboda wa'ala ne da kada fi kabari, to amma za a dinga sauwake masa a lokacin da ya shiga kabari ya ji daɗi, ya tashi a lahira cikin annabawa, ya tashi kuma shiga aljanna. Aka za a dinga sauwake masa a lokacin da zai gamu da janabin Allah. Allah sa da mu.
وأما من بخل واستغنى.
A lokacin da zai gamu da wato ramin Allah da kuma zai ga Allah a lahira da kuma wato irin Allah da kuma fadan Allah, Allah shigar da mu cikin fadansa. Sai sannan ya ce mene?
وأما من بخل واستغنى.
Wa amma man bakhila, amma wanda ya yi rowa wannan kalmar wato la ilaha illallah rasulullah, ya gan kuma wastagana, wanda ya yi rowa daga bayar da haƙƙin Allah, wastagana ya kuma ya wadatar da kansa, wa kazzaba bil husna, sannan kuma ya karyata kalmar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah.
فسنيسره للعسرى.
To Allah ya ce sa da sannu za mu masa sauƙi, za mu dinga sauwake masa zuwa ga wuya, zuwa ga tsanani. Sauki ne amma za a dinga masa sauƙi sauƙi, ya shiga kabari ya gamu da azaba daga kabarin, kuma ya gamu da wanda ya fi shi Haka har azaba za a dinga wuya zai dinga gamuwa da shi. Sauki daga nan yana duniya yana jin sauƙi ne. Ya shiga kabari zai fi jin wuya. Ya ci ya fita da kabari zai fi jin wuya. Allah kiyaye mu. In dai ka karanta la ilaha illallah rasulullah. Na'am.
وما يغني عنه ماله إذا تردى.
Wa ma yughni anhu malu idza taradda. Maluhu, dukiyansa bai zai wadatar da shi ba yayin da yake gangara cikin wuta. Kana da dukiya wai a duniya, duniya da abubuwan duk farfasawa zai zaman gari, ba ka ganin kuɗi. Yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Sai ka ji da la ilaha illallah rasulullah. To dukiyarsa bai zai wadatar da shi ba yayin da yake gangarawa cikin wutan jahannama. Allah kiyaye mu.
إن علينا للهدى.
Abin da ke kanmu shine bayyanar da gaskiya, wato bayyanar da shari'a.
وإن لنا للآخرة والأولى.
Wa inna lana lal akhirata wa inna lana, hakika gare mu shine wato gidan duniya da na lahira a wajen mu yake, namu ne.
فأنذرتكم نارا تلظى.
Fa anzartukum na, saboda haka kai masu gargaɗi da wuta mai babbaka, wuta mai ci.
لا يصلاها إلا الأشقى.
La yaslaha, babu mai shiga wutan nan illa al-ashqa, sai dai mafi shakawa mutane.
الذي كذب وتولى.
Alladhi wanda wadanda alladhi kazzaba, wanda da suka karyata, kama Abu Jahil kenan, ya sauka ne a kansa, Abu Jahil bin Hashim bin Hisham. To ya wanda ke karyata, wata walla kuma ya ba da baya.
وسيجنبها الأتقى.
Al-atqa, masu tsoron Allah, mafi tsoron Allah sai na Abubakar kenan. Al-atqa wa sai jannaba, masu tsoron Allah, mafi tsoron Allah, wa sai jannaba, sada sanu za su nisanci wannan wutan mai babbaka.
الذي يؤتي ماله يتزكى.
Alladhi yu'ti mala wa tazakka, wanda suke tsarkaka dukiyarsu.
وما لأحد عنده من نعمة تجزى.
Wa mali ahadin, kuma babu ɗaya daga cikin mutanen da suke nufin su da wannan kuɗin, a min ni'amatin, suna neman wani ni'ima ko wani abin su, a illa ibtiga.
إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى.
Illa ibtigha wajhi rabbil ala, sai dai suna nufin wato yarda, sai na ba yana nufin yardan ubangijinsa.
ولسوف يرضى.
Wallahi za mu yi wala saufa, sa da sanu za mu yarda da shi, za mu bashi arsa ya yarda, wato za a bashi sakamakon aljanna da sauran yardan Allah. Na'am.
سورة الشمس مكية وهي 15 آيات.
Suratu Shamsi makkiyatun, wa ya sauka ne a garin Makka, yana da ayoyi 15, yana somawa ga haka.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa shamsi wa duhaha. Allah ya ce na rantse da rana, wa duhaha, da antsi, da antsinta. Na'am.
والقمر إذا تلاها.
Kuma Allah ya ce na rantse da wata yayin da ya bi ita ranar.
والنهار إذا جلاها.
Allah ya ce na rantse da rana yayin da ya yi tajalli, wato ya bayyana.
والليل إذا يغشاها.
La hawla wala quwwata illa billah. Wal layli idza yaghsha. Allah ya ce kuma na rantse da dare lokacin da yake rufewa, yake rufe duhunsa.
والسماء وما بناها.
Allah ya ce na rantse da sama, wa ma banaha, da abin da ya shimfiɗa sama.
والأرض وما طحاها.
Wal ardi, kuma na rantse da kasa, wa ma baha, da abin da ya shimfiɗa kasa.
ونفس وما سواها.
Na rantse da rayuka, wato duka rai gaba ɗaya, wa ma sawa, da abin da ya daidaita rai.
فألهمها فجورها وتقواها.
Fa alhamaha fujura wa taqwaha. Hakika Allah ne yayi wato yayi ilhamin fajirci na aikin alkhairi da na kuma sharri.
قد أفلح من زكاها.
Man zakkaha, wanda ya tsarkaka zuciyarsa, qad aflaha. Menene jawabin rantsuwa? Wanda ya tsalkaka, wato ya rabauta.
وقد خاب من دساها.
Man da sa wanda kuma ya turbata zuciyarsa a cikin wato kazanta, wato wannan kuma kad khaba, ya taɓi.
كذبت ثمود بطغواها.
Kazzabat samudu, samudawa sun karyata annabinsu Annabi Salihu bi saboda girman kansu. Girman kai baya abin da yake kai mutum. Na'am.
إذ انبعث أشقاها.
Idan ba a ashqa, yayin da suka wato wannan mutumin da ake kiran ga da suna bina, ga yanan da suna wannan mutumin da ya je soke taguwar wannan taguwar Salim, taguwar Allah. Idan ba a ashqa, yayin da ya je mafi shakawansu ya je ya soke taguwa.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
Faƙalar Rasulullahi, sai annabinsu Annabi Salihu ya ce naqatullahi, wannan taguwar Allah ne, taguwar Allah ne, wasu kuya ku barta, sannan kuma da abin shanta, saboda suna da ranan sha ruwa, taguwar ma yana da ranan shan ruwa, kuma su suka sa wannan dai ba za mu ce ba za mu tsawaita kan shari ba. Na.
فكذبوه فعقروها.
Fakazzabuhu, sai suka karyata annabinsu Annabi Salihu, faƙaruwa, sai suka sauke wannan taguwar.
فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawa. Fadamdama rabbuhum, ubangijinsu, fadamdama sai ya damka su, ubangijin sai ya damka su bi rabbim, fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim wasu quya. Wato ubangijinsu ya riƙe su saboda zunubansu aka damka su bi rabbihim wasu quya. Wala ya khafu kuma
ولا يخاف عقباها.
Ubangiji baya jin tsoron duk wani abu. Allah ya kiyaye mu da wannan rashin ji. Taguwar Allah aka ce taguwar Allah ne, ku bar ta ta sha ruwanta, sannan kuma annabinsu ya gargaɗe su, kuma sun suka nema a yi addu'a. To don haka dai Allah ya kiyaye mu da wannan irin mutanen. Shi girman kai, Allah ya ce kazzaba samud bi ɗagawa, suka karyata saboda ɗagawansu, saboda girman kansu. Girman kai na farawa ne ga mutum bai da sani, kuma yana ji bai zai je nema sanin ba, ko yana ji ya isa, ko yana ji kansa. Shi yasa Qur'ani yake ce mana a can, an raha wustaghna inna ila rabbika ruja. Yana gani ya wadata, mutum ya ki karatu. Farkon wayin Alqur'ani, ikra, kai karatu. Idan baka da sanin abu kai kika nema, to yana daga alamun mafi alamun girman kai, abin da kiran girman kai mafi girma kenan. Baka da sani kuma ka kika nema sani, kuma ga ma sani, to wannan girman kai ne. To kuma girman kai din sai ya kai ka ga alaka. Saboda in baka da sani, kamar toci ne baka da sha'aninka, zaka dinga shigan duhu ne. Kuma duhu akwai abubuwa da sai ka iya fada, sai gan kuma da ƙarshe ka yi rayuwa marasa kyau. Allah kiyaye mu. Akwai lokaci har yanzu?
البلد مكية وهي 20 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد.
Suratul Balad makkiyatun wa 20, yana da ayoyi 20, ya sauka a garin Makka. Allah na farawa yana cewa la uqsimu bi, na rantsuwa da wannan garin, ba sai na rantsi da wannan garin ba.
وأنت حل بهذا البلد.
Alhalin kana wannan garin.
ووالد وما ولد.
Wa walidi, da mahaifa da abin da mahaifa ta haifa, Adamu ko da wa ma walad, Hawwa'u da Annabi Muhammadu da kuma Annabi Ibrahim dai. Na'am.
لقد خلقنا الإنسان في كبد.
Hakika, menene jawabin rantsuwa? An halicci mutum ne saboda wala, cikin wahala.
أيحسب أن لن يقدر عليه أحد.
Yana zaton babu wani wanda ke da iko a kansa ne.
يقول أهلكت مالا لبدا.
Ya ƙulu, yana faɗin cewa ahlaftu, ya alkatar da dukiya masu yawa.
أيحسب أن لم يره أحد.
Ya alkatar da dukiya saboda adawa ga annabi. A ya sabu allam yarau ahad, a ya sabu yana ganin cewa babu ɗayan da ke ganin sa ne.
ألم نجعل له عينين؟
Wane ne ya sanya masa idanuwa guda biyu ne?
ولسانا